Na yi wani rubutu da safe a Facebook akan 'yan group ɗin janaza. Na ga wasu sun ta maganganu a kayi. Wani ma ya rubuta cewa janazan ne bidi'a ko group ɗin janazan ne bidi'a. Ina nan akan wannan magana, ban sauka ba. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yan janaza group su kawo dalili a shari'ance a ina aka samu janaza group a musulunci. Su kawo wannan mu gani. Idan suka kawo da dalilai, shike na mun yadda. Ba harka ce ta girman kai ba, ba harka ce ta ƙure sani ba, amma mun kalubalance su su kawo a ina ne aka samo janaza group a musulunci. Jama'a, janaza ba addini ba ne? Janaza addini ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana yadda ake sanar da janaza, kuma janaza mun san muhimmancinta. Mun san idan mutum ya je sallan janaza yana da qirat. Idan ya sake zuwa aka yi bisno da shi yana da qiratan, ma'ana kowane qirati kamar dutsen Uhudu. Kuma ya tabbata cewa wanda ya sa wa mamaci likafani, Allah zai bashi tufan gidan aljanna. Wa man hafara lahu qabra faka'annama bana lahu baitan fa askanahu iyya. Idan ka je makabarta aka tona kabarin wani da kai, ladan da Allah zai baka kaman ka je GRA ka yi ginin sabon gida, ka gina ka ba wani talakan da ke haya fi sabilillahi. Ladan da Allah zai baka. Ma tun daga magabata har yau ba mu san wasu 'yan janaza group ba. In akwai kuma su kawo, in kuma babu ba surutu ake ba. Ya wanda hujja ta kare masa sai ta surutu. A gane ko mai abun faɗa baya surutu ai. Wannan ba mu daina ba, muna nan akan ta. Abu na biyu, 'yan janaza group, wace janaza ne ba sa zuwa? Ko akwai? To an ce mutum ya je kowace janaza? Na'am. Yanzu kai tsakaninka da Allah, ɗan Shi'a ya mutu mai zagin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai yi matar manzon Allah kazafi, sai ka je kamar sallah. To kai ma shine kenan, kai ma shine wallahi in kai haka. To yan group janaza, ka gaya mun wace janaza ne ba sa zuwa? Kowace zuwa suke. Daka har da mota, har kaza, har kaza, wanda wasu malamai suna da challenging akan ware motar gawa ma, ba wai janaza group ba. Haka muna jiran su sai su kawo. In ba su kawo ba mu daina magana. In sun kawo kuma muka yadda dalili ne, shikenan magana ta kare. Amma hatu burhanakum in kuntum sadiqi. Yawa, kada dan wani yana da bukatan wani shugabanci ko wani son abu ko za a ba da wani abu ko in 'yan siyasa sun zo a tuna da mu. Ha? Wannan ba zai taba zama addini ba. Ina fata mun gane. Yawa, addini daban, harkar rayuwa daban. Ma'ana ina nufin ba za ka gauraya ƙarya da gaskiya ba. Sannan kuma bidi'a komin kenta sunan taɓata, komin kenta. Kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Komin ken da ta yi sunan taɓata. Haka daga na tabbatar maka daga janaza group za a fito da wani ma group, za a fito da wani ma group. Duk union ɗin nan da kake ga ake yin su a yanzu, mafi rinjayen su an kafa su akan zalunci ne. Ko ba haka ba ne? To in ma maganan bata muku daɗi ba, ku yi haƙuri. Duk duniyan nan ana neman sauƙin hali da a taɓa mutum ya ƙyale, da a masa abu a kausashe ya tausasa, babu kaman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma sai ga wani ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Jama'a, da me ake shiga musulunci ba da kalmar shahada ba? Amma lokacin da ya mutu, ɗan sai zo ce ya Rasulullah, ba ni rigar suwaitanka na ciki a sama. Manzo Allah ko musu bebe ce aje a sama. Ce kuma zo kamar sallah. Duk wanda manzo Allah ya sallace shi akwai tsammanin tamar kyau. Ko mu yanzu kana ga mutum yana wasiya, wanda yake zata masa alheri sai ce ina son wane ya sallace ni. Ma sai manzon Allah ya zo zai yi kabbara ya masa sallah, sai Umar ya riƙe Annabi. Ce wannan za ka yi wa sallah? Allah ya ce bashe ce to ni dai ba zan masa sallah ba ni kam. Yana cutanka, yana cutan musulunci, ni ba zan mar sallah ba. Amma kaga aya da ta zo Sai ta ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kai ma manzon Allah, tunda Umar ya hana ka baka hanu ba kenan, saboda kai tausayawa sahabinka, tausayawa mabiyanka, jin kansu, to kai ma amma na ƙarshe kar ka sake wani daga cikin irin waɗannan mutane sallah in ya mutu daga yau har abada. Kai ba sallah ba, wala taqum ala qabri, kada ka sake zuwa kan kabarinsa ka tsaya. Waye hana manzon Allah? Allah. To jama'a, kaga duk rigiman nan da ake yi, duk rigiman duniya daga farkon duniya har a tashin alƙiyama, duk rigiman ta na aƙida ne. Duk rigiman duniya daga farkon duniya har a tashin alƙiyama, rigiman aƙida ake yi. Idan aƙida ta yi kyau, mutane sun yi kyau. Idan aƙida ta ɓaci, mutane sun ɓaci. Ka gan mu da mutanen Makka, masaba mu ba ɗaya ba ne. Ma kuma kana zuwa duk limamin da ya shiga masallaci a Makka ya ce Allahu Akbar, kai ma ce Allahu Akbar ka bi shi, kar ma ka ji ɗaɗɗar a zuciyarka. Na masaba mu ba ɗaya ba ne. To akwai wanda kuma a garinka tantagirin mushirki ne, amma masaban ku ɗaya, shi kuma za ka bi shi? To ku gane wannan, billahi alladhi la ilaha illa huwa, tafiya tana tafiya, aqida tana lalacewa ne. Kar ka manta Shehu Usmanu duk wa'azin da yayi a Najeriya, duk wa'azin da Shehu Usmanu yayi a nan da ku muka karanta Ihya'us Sunna da wasu littattafansa, idan aka karanta wani wajen dukan mu nan sai mun yi dariya, dan mu sai mu ga mu din ma da muke cewa ahlus sunna muna wuya. To amma fa littattafan suna nan. Shehu Usmanu nan bai shekara 200 a ƙasa ba, sai da aka koma kaman ba littafinsa ko ɗaya da ya magana akan aƙida a Najeriya. Amma karatun ne babu, kai karatu ma bai aka jefar aƙida. To yanzu ma cikin shekara 40 da abubuwa sun sakwarkwace da yawa. Da hakan ana maganan aƙida, dole ya tsaya a riƙe ta da gaskiya. Allah kuma ya taimake mu, saboda ita komin ƙanƙantanta tana iya kai mutum aljanna. Shi kuma sauran abubuwa duk da kake gani na falala da kaya da yaya, duk yawansa baya kai mutum aljanna. Amma wallahi aqida komai kankanta ta tana kai mutum aljanna. Na duk laifin mutum a duniya, barawo ne shi, mazinaci ne shi, dan wuru ne shi, ko me yake yi, ga tauhidi, wala baka saka ce yana wuta ba in ya mutu. Amma wani kuma ya je ya kwana a Ka'aba ya shekara 1000 bai fito ba yana sallah, bai yadda da Allah shi kaɗai ba ne, zai yi wani Allah sujjada, to yana wuta jahannama wannan. A gane ko? Duk annabawan Allah sun haɗu akan wannan aƙida ta tauhidi. Da haka in ka riƙe wannan ka riƙe, in ka jefar ka jefar. Isa dole wa'azin aƙida shi yafi kowanne wa'azi zafi dama. Dole yafi kowanne wa'azi zafi, saboda kuma aljanna daman ba za a same ta da ruwa-ruwa ba ne, sai an samu bara'a. Shi sa malamai suka yi littafi aka ce alwala'u wal bara. Alwala'u wal bara din shine akwai wanda zaka jibanci al'amarin su, ka yadda da shi, zaka ci yankansa, zaka bi shi sallah, ka yadda da shi sirrinka na addini. Akwai wanda kuma ba za ka yi da shi kowannan ba a cikin wannan alwala'u wal bara. Ne Annabi Ibrahim ma yayi. Annabi Ibrahim ya fi kowane annabi sauƙi. Ya Allah, ga suna suna botan gumaka. Ya Allah, wanda ya bi ni yana tare da ni. Ya Allah, wanda ya saba ma kana da yafiya. Kenan kar a taba kowa. Wanda ya bi ni yana tare da ni, wanda ya saba mun kana da gafara. Jama'a, wannan ba sauƙi ba ne. To amma da abu tarin caɓe sai da ya ce inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Yace wallahi daga yau mun raba gari da ku da abin da kuke bauta ba Allah ba, kuma kafarna bikum, wallahi na kafirce muku. Kuma ma bayan kafirce wa ba da bainana wa bainakumul adawa, wallahi za mu fara gaba da jina da ku in kun ga mun daina, hatta tu'minu billahi wahada, sai ran da kuka ce a bauta ma Allah shi kadai. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba ranan da za mu yi zaman lafiya da mai aqida Shi'a sai ran da ya daina zagin Abubakar da Umar da Usman, ya daina aibanta matan manzon Allah. Wallahi tallahi ba mu da ranan da za mu yi soyayya da shi sai ran da ya daina wannan. Wallahi tallahi ba ranan da za mu yi soyayya da wanda ya riƙe ɗariƙa sai ran da ya jefar da salatul fati, ya yadda ba komi bace, ba ta kai komi a cikin Alkur'ani ba.
Amma in dai baka yi wannan ba, billahi ladhi ƙarya kace kai babu ahlus sunna ba ne. Kun gane wannan ko? Allah ya gane.